Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da babban sirri, mun zo muku da babban laƙani mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. 'Yan mata da zaurawa, wannan sirrin naku ne. Wannan sirri ne na samun mijin aure. Laƙani ne na samun mijin aure ga mace budurwa ko mace bazawara. Dukkan mace budurwa da kike neman mijin aure amma baki samu ba, to albishirin ki, ki amfani da wannan sirrin za ki samu mijin aure da yardar Allah. Ko kuma mace ne ke bazawara, kina ta neman mijin aure amma baki samu ba, to ki amfani da wannan sirrin za ki samu miji da yardar Allah. Domin wannan sirri ne na samun mijin aure, laƙani ne na samun mijin aure mujarrabi da yardar Allah. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana, kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki na musamman, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na samun mijin aure, laƙani ne na samun mijin aure ga mace budurwa ko mace bazawara. Dukkan mace budurwa da kike ta so za ki yi aure amma ba ki samu miji ba, to ki amfani da wannan sirrin za ki samu insha Allahu ta'ala. Saboda wata budurwar za ka samu kwata-kwata ma samarin basa zuwa wajenta, wata maneman kwata-kwata basa zuwa, wata kuma za ka samu samarin suna zuwa, maneman suna zuwa. Amma kuma da an ce wa mutum to ya turo iyayensa, wani ma idan ya tafi shi kenan ba zai sake dawowa ba. Wata budurwar kuma idan tana fama da matsala na iskanu haka, shi ma yakan kore mata manema. To koma dai mene ne, mace ke amfani da wannan sirrin, in dai mijin aure kike nema za ki samu insha Allahu ta'ala. Ko kuma mace ne ke bazawara, tun da mijinki ya rasu ko kuma tun da mijinki ya sake ki, kike ta so za ki sake yin wani auren to amma ba ki samu manemi ba, manema basa zuwa wajenki. Wata bazawarar ma za ka samu zaurawan suna zuwa, wata maneman suna zuwa, wata kuma a'a zaurawan basa zuwa, maneman basa zuwa. To insha Allahu wannan sirrin, in dai mace budurwa mijin aure kike nema, to ki amfani da wannan sirrin za ki samu insha Allahu ta'ala. In dai mace bazawara mijin aure kike nema, to ki amfani da wannan sirrin za ki samu insha Allahu ta'ala. Kuma shi wannan sirri za mu ba ku ne kashi biyu. Duk wanda mutum ya ɗauka ya yi, to bi iznillahi ta'ala zai samu biyan buƙata, burinsa zai cika insha Allahu ta'ala. To da farko shi wannan sirri, idan mace budurwa kina so za ki amfani da wannan sirrin, ko kuma mace ne bazawara kike so za ki amfani da wannan sirri. To daga sallan asuba ake farawa. Idan mace budurwa ko bazawara kin yi sallar asubahi, bayan kin idar da sallah, to sai ki yi istighfari 100, hailala 100, salatin annabi 100. To bayan kin yi, sai ki ɗaga hannayenki sama, sai ki faɗi "Ya Rab, Ya Rab" sau uku. Bayan kin faɗa, sai ki ƙudurta niyya, sai ki faɗi "Ya Rabbi Allah, zan yi wurdin ƙad shagafaha hubba, ƙad shagafaha hubba da niyyar Allah ina neman mijin aure cikin taskokinka. Allah ka ba ni mijin aure, Allah ka kawo mun mijin aure, Allah ka mun farin jini na samari, Allah ka mun farin jini na manema, Allah ka mun zaɓin da zai zame min alkhairi, Allah ka zaɓa mun miji na gari, Allah ka ba ni na ƙwarai wanda idan na aure shi za mu zauna lafiya, wanda kuma zan ji daɗin zama da shi." Haka mace budurwa za ta faɗa, haka mace bazawara ma za ki faɗa da niyyar Allah ya miki farin jini na zaurawa, Allah ya miki farin jini na manema, Allah ya miki zaɓi na alkhairi. To sai mace ta yi wuridin ƙad shagafaha hubba.
1111 bayan sallar asubahi. Idan an yi sallar magariba ma sai ki wuridin ƙarshe gafa hubba 1111. Kuma duk lokacin da mace za ta yi, za ta yi istighfari 100, hailala 100, salatin annabi 100. Da asuba 1111. Idan an yi sallar magariba ma 1111. To ana yin sa ne kullum tsawon kwana 9, kullum tsawon kwana 9, amma ba a fashin rana. A rana ta 10 za ki samo manyan zakaru guda uku, sai ki yanka, sai ki gasa, sai ki rabar wa almajirai sadaka. To wallahi wannan sirrin duk mace budurwa ko bazawara in dai kin yi wannan, bi iznillahi ta'ala kina zaune Allah zai kawo miki miji. Kuma advantage ɗin yin wannan sirrin shine Allah zai baki miji na gari, Allah zai baki na ƙwarai, Allah zai haɗa ki da wanda in kin aure shi za ki ji daɗin zama da shi in sha Allah. Idan kuma mutum yana so zai rubuta, in kuma mace budurwa ko bazawara so kike ki rubuta ki sha, to ana rubutawa kullum 111, kullum 111 tsawon kwana 9, shi ma kullum 111 tsawon kwana 9. Yau ai 111, gobe 111, haka tsawon kwana 9. Amma kuma an wanke rubutun ana zuba siga a ciki sai mace ta sha shi ma tsawon kwana 9. Kuma shi ma ana samowa zakaru uku sai a yanka sai a yi sadaka. To in sha Allahu duk mace budurwa ko bazawara da ta yi, bi iznillahi ta'ala buƙatar ki za ta biya, burin ki zai cika, za ki samu miji in Allah ya so. 'Yan uwa, Allah ya taimake mu mu da ku. Bisalam.